الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunanu Tirmidhi, za mu shiga sabon littafi a Sunanu Tirmidhi. Mun kammala da Kitabul Hudud, littafi na 14 a Sunanu Tirmidhi. Yau insha Allahu da izinin Allah za mu shiga littafi na 15, shine Kitabu Saidi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato littafi da zai magana akan farauta da abubuwan da ake farauta da su, da kuma abubuwan da ake farautar su, da kuma dai abin da farauta ɗin ta kunsa. Menene in an farauce shi za a ci, kuma abin da za a ci ɗin ma a farauta me a wane yanayi ne in an samu abu za a iya ci, a wane yanayi ne ba za a iya ci ba, wani abu ne in an yi farauta da shi za a ci, wani abu ne in an yi farauta da shi ba za a ci ba. Duka dai wannan babin zai yi magana akan hukunce-hukuncen farauta da ababen farauta, said. Mun sani Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halatta farauta da cin ababen farauta in banda waɗansu, in banda waɗan, wato in banda mutum ɗaya da kuma wuri ɗaya. Mutum ɗaya wanda ba zai farauta ba, wanda ba a halatta masa yin farauta ba, shine mutumin da yake sanye da haram, ya riga ya shiga harami da umra ko aikin hajji. Wannan ba zai farauta ba, fil harami aw hil, yana harami ne ko yana wajen harami, inda ya riga ya ɗau niyya da harama sai ya ga abin farauta, to wannan ba zai farauta abin farauta ba ko da bai shiga harami ba. Mafhum? Kaga mutum ɗaya kenan. A wuri ɗaya kuma da ba za a farauci abin farauta ba shine a cikin haram ɗin har yanzu, a cikin haram. Amma a hillu wa idza halaltum fastadu, ko kitabu said an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu ma ja'a ma yu'khalu min saydil kalbi wa ma la yu'khal. Wannan babu zai magana cikin hukuncin abin farautan da in kare ya farauta, da wanda za a ci da wanda ba za a ci ba. Mun sani dai sanannun ababen farauta su ne abubuwa guda uku, ko kare da a dabba kenan, ko wanda shi ya fi shahara, karan farauta, ko wanda yake da sharuɗansa da ƙa'idojinsa kamar yadda aka sani, wanda malaman fiqh suka tace cewa wanda kare ne in yayi za a iya yin farauta da shi, kuma a wane yanayi ne in yayi farauta din za a iya ci. Domin kare yana da wata baiwa ta musamman da Allah madaukakin sarki ya masa, shine wato ana iya karantar da shi, a ilmantar da shi abin da ake so, kuma yayi abin da ake so din ba tare da sabawa ba, matuƙar ba haukacewa ya ba, wato matuƙar ba lalacewan ƙwaƙwalwa ya samu ba. In dai yana a matsayin shi na kare adi da aka sani, to yana da waɗansu abubuwan da waɗansu dabbobi ma ba su da shi. Shi yasa zaka ji suna cewa kare yana da ɗabi'u kyawawa har aƙalla wato ɗabi'u kamar guda 10, wanda ɗabi'un bayin Allah ne. Daga wato a ɗan adam ma sai bayin Allah na gari ko na gargari Allah Maɗaukakin sarki yake haɗawa irin waɗannan ɗabi'o'in. Daga cikin ɗabi'o'in shine wato riƙe karatu wajen in an karantar da shi da kuma aiki da abin da aka karantar da shi. Za ka iya training ɗin kare ya maka farauta, haka ne? Za ka iya training ɗin kare ya maka gadi, ko a gona, ko a gida, ko a lambu, ko a wani wuri makamanci, ba kuma zai saba ba. Ba zai saba daga abin da kai training ɗin shi a kai ba. To abu na bayan kare kuma mun sani akwai tsuntsaye su ma da ake tanada a training ɗinsu, kamar shaho, kamar hankaka da ake training ɗinsu su ma a yi ana farauta da su su ma. To haka dai. To wani abu ne in kare ya farauta za a ci, wani abu ne in kare ya farauta ba za a ci ba? حدثنا أحمد بن منيع حدثنا يزيد بن هارون حدثنا الحجاج عن مكحول عن أبي ثعلبة حا والحجاج عن وليد بن أبي مالك عن عائد الله بن عبد الله أنه سمع أبا ثعلبة الخشني قال: قلت يا رسول الله، إنا أهل صيد. قال: إذا أرسلت كلبك وذكرت اسم الله وذكرت اسم الله عليه فأمسك عليك فكل. قلت: وإن قتل؟ قال: وإن قتل. قلت: إنا أهل رمي. قال: ما ردت عليك قوسك فكل. قال: قلت: إنما أهل سفر نمر باليهود والنصارى والمجوس فلا نجد غير آنيتهم. قال: فإن لم تجدوا غيرها فاغسلوها بالماء ثم كلوا فيها واشربوا. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyiduna Abu Sa'labat al-Khushani ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, mu mafarauta ne, inna ahlu saidin, mu mafarauta ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to iza arsalta kalbak, idan ka aika karanka zuwa ya farauto maka wani abu, kaga tun daga nan, tun daga lafazin iza arsalta kalbaka, daga nan zaka iya gane cewa ashe akwai waɗansu yanayi da ya halatta a riƙe kare. Daga cikin yanayukan shine farauta. Za a iya ajiye kare don farauta, za a iya ajiye kare don gadi. Haka ne? Wannan dai hukunce-hukuncen mun yi su wajen bara ko kusan bara waccan. Iza arsalta kalbak, kaga ai shi a tambayan ma da ya bai ambaci kare ba, kawai cewa mu mafarauta ne. Kuma mun sani ba da kare kaɗai ake farauta ba ko? Ana farauta da tsuntsaye kamar yadda na faɗa, ana farauta da mashi da kibiya, ana farauta da waɗansu abubuwan, nau'in waɗansu abubuwa ma na kibiyoyi da ake sana'anta su a riƙa farauta da su, su ne wanda ake jefawa ko waɗanda ake harbawa. Ba dole sai abubuwa masu rai kaman kare kaman su waɗannan tsuntsayen ba. Amma kaga shi bai ambaci kare ba, amma manzo Allah sallallahu sai ambatan masa kare. Iza arsalta kalbak, idan ka tura ka aika karanka, wa zakarta ismallahi alaihi, kuma lokacin da ka tura karen ka shuna shi zuwa wannan abin farautan sai ka ambaci sunan Allah, bismillah. Fa amsaka alaika, kuma ya kama maka, fakul, to ka ci. Ka ci, ma'ana wannan abin ya halatta. Kaga nan zaka cire wato sharaɗin abin farauta wanda za a ci sharuɗa guda uku. Na farko dai ya zama kai ka tura karanka, ba wani kare ba ne ya kama ka zo ka samu kare ya kama, ya tsara abin ko ya kashe abin. Na ɗaya kenan, ya zama kai ka aika. Na biyu, ka ambaci Allah lokacin da aka tura karen, saboda mun sani ƙa'idar yanka abu shine a ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka abin yankawa, ko lokacin da za a tura abin farauta, ko lokacin da za a harba abin harbawa, shine a ambaci sunan Allah. Sannan sharaɗi na uku shine fa'amsaka alaika, ya zama kai ya kamawa, ba kan shi ya kamawa ba. Za ka iya tura karanka ya zama karen ya kama amma ya kama wa kansa, da ka zo sai ka samu ya fara ci, shi kenan ya tashi daga naka. Ko kuma kafin ka zo ka samu ya ci har ya rage, ya kama abin kam amma ya gwaguya, ya ci wani ɓangare a cikin abin. Suka ce ba laifi idan ya kama abin ya ciza ta kai ya jigatar da abin, jini ya fita. Idan ka zo ka samu abin lafiya lau, bai ci naman ba amma kuma ya lashi jini, to suka ce wannan ba laifi ka ci, saboda jinin daban, hukuncin jinin nan da ya zuba daban, shi kuma hukuncin wannan abin farauta complete ɗinsa daban. Suka ce in jini ya sha, jini yana bulalowa daga inda ya gatsa ɗin sai yake lasan jinin, amma bai ci naman ba, kaga ya san ba nashi ba ne, ai ya fi buƙatar naman akan jinin. To amma da yake mu'allam ne, an riga an training ɗinsa, an riga an sanar da shi cewa in ya kama ba nashi ba ne, sai abin da aka san masa, in ma an san masa. Daga cikin ɗabi'un kare, zai iya kama maka cinye baka bashi ba, kuma gobe ka ƙara tura shi ya ƙara kama maka cinye baka bashi ba. Kaga wannan ai sai a bayan Allah na gari ko? Ka tura mutum ya nema maka ya kawo kuma ka anshe ka hana shi komi. Wannan sai muridin gaskiya ko? A muridan ma sai na gaske, ba irin muridan zamani masu ƙirga, masu ana miƙa wa shehin su kuɗi suna kirgawa da ido misali. To haka a in kai ya kamawa, manzala sallallahu alaihi ya ce to shikenan wannan ka ci. Qultu wa in qatal, ya ce in ji Abu Tha'laba al-Khushani, shi mafarauci ne kamar yadda aka sani duk wanda ya san tarihinsa ko?
Yace sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ce ya Rasulullahi, wa in qatala, in na zo na samu kuma ya kashe abin fa? Ka san takan iya yiwuwa ka tura abin farauta ko ka harba abin farauta ya samu abin da ka tura ma, kafin ka isa wurin ka samu abin da ransa, to wannan sai ka yanka kamar da shari'a ta ce. Za ka iya zuwa ka samu abin ya mutu, to kowanne duka a daidai ne. In ka samu da rai ka yanka, in ka samu ba rai ya zama kuma ya tabbata wannan abin da ka tura ne, ba wani abu daban ba, kamar za mu karanta a hadisin gaba, ba wani abu daban ba ne ya kashe wannan abin, ba wata dabba daban bace irin taka suka zo suka yi haɗaka suka kashe, ko wata dabba daban ta kashe, ko kuma wani abu daban, kamar yadda za a yi magana akan abin farautan da ka harba ko ka tura masa abin farauta ya gudu ya faɗa ruwa, bayan ka harbe shi ya mutu a ruwa, shi ma za a faɗi hukuncinsa, shine ba za a ci ba ko? Saboda yanzu ba ka da tabbacin cewa dilmiyewa a ruwa ne ya kashe shi ko kuma abin farautan da ka aika masa ne ya kashe shi. Shi ma akwai yanayi ka. Yace to sai na ce ya Rasulullah, in na same shi katala, ya kashe shi ba? Sai ya ce wa in qatal, ko ya kashe shi zaka ci, in dai kai ya kama wa da ka zo bai ci ba, ya tsaya yana jiran ka, ka zo ka ɗauke wannan abin, ko kuma da ya kama da ya kashe kawai sai ya dawo wurinka, kaga ya san ba nashi ba ne kenan, shikenan wannan in ka zo dama ka riga ka yi bismillah, shikenan sai ka ɗauka sai ka yi buƙata. Qultu inna ahlu ramin, ya ce kuma na ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, sannan kuma a yanayin farautar mukan yi harbi, wato mukan sa kibiya mu harbi abin farauta, barewa da sauransu. Ƙala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma raddat alaika qausuka, duk abin da ƙausunka ne ya dawo maka da shi, ya zo maka da shi, duk abin da sakamakon mashinka ne da ka harba ya samu maka wannan abin, fakul, shi ma ka ci. Misali da ka harba, da ka zo sai ka samu mashinka yana jikin abin amma abin ya faɗi, shi kenan. Ko amma kuma da ka zo misali sai ka samu ga mashinka ga mashin wani daban, baka san ko na waye ba ɗaya mashin, to yanzu baka da tabbacin mashinka ne kashe shi ko na wani. Wataƙila wani abin farauta shi ma ya harbe shi ya gudo, ko kuma kai ka harbe shi yana gudu, kafin ya faɗi wani ya hango shi, shi ma ya ƙara masa tashi kibiyar. To zai yi wancan wanda ya kashe shin ba musulmi ba ne, shi bai bismillah da aka ce kai kai bismillah ba kafin ka ci. Zai yi wani majusi ne, wani wanda ba musulmi ba ne, kuka yi musharaka da shi wajen samar da wannan abin farautan. To shikenan kai ba za ka ci ba, matuƙar baka da tabbacin cewa naka ne ya halakar da wannan abin. Qultu qala qultu inna ahlu safarin namurru bil yahud wan nasara wal majus. Yace sannan na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, mun kasance mu mutane ne matafiya, mukan yi tafiya, mukan yi bulaguro zuwa garuruwan da ba na musulmi ba, mukan wuce ta garuruwan Yahudawa da Nasara da Majusawa. Yahudu da Nasara su ne wanda Ahlul kitabi kenan ko? Majus kuma su ne wanda ba masu da addini, su ba su bauta wa kowa, ko dai suna bautan gunki, ko ba su bauta wa kowane irin abu, ko kuma suna bauta wa wani abu daban. Ba su da addini da za su yi intisabi zuwa ga wani cikin annabawa, ma'ana ba su da littafi. Fala najidu ghaira aniyatihim. Yace to in muka zo irin waɗannan garuruwan za mu ci abinci cikin kwanuka, ababen cin abinci, ba mu samun wani abu sai nasu, ba mu da wani abun amfani aniya, ma'ana wani mazubi, wani ƙwarya da za mu yi amfani da shi wajen cin abinci da shan abin sha sai nasu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa in lam tajidu ghairaha, in ba ku samu watan tasun ba, fagsiluha, to ku wanke nasun bilma'i da ruwa, summa kulu fiha, sannan ku ci a ciki, washrabu, kuma ku sha. In abin sha ne ba ku samu wani kofi ko wani abin mazubi sai nasun ba, to shikenan sai ku wanke. Abinci ne sai ku wanke, sai ku zuba abincin ku da ya halatta maku, sai ku ci, sai ku ci. To a nan sai malamai suka tambayi juna, to in ya zama kuma mun samu wani nasun fa, idan mazubi ne wanda yana iya sha, Yana iya shan abu, ma'ana kamar ƙwarya, kamar tukunyar ƙasa, ko da ire-iren abubuwan da suke su suna iya tsotsa, suna iya tsotsar ruwa. To kaga wannan in aka zuba musu giya za su riƙa tsotsa, haka ne? In aka zuba musu naman alade ko naman kare ko naman waɗansu abubuwan da ba a ci, to za su tsotsa ruwan. Kaga sun tsotsi abin da ba halal ɗinka ba kenan, to wannan wankewa ba za ta wadatar da kai ba. Wankewa ba za ta wadatar da kai ba, sai dai bayan ka wanke ɗin ka yi amfani da wannan abin alal darura. To wannan idan ka samu wani shi kawai shi kenan sai ka bar shi ka yi amfani da waninsa. Idan kuma abu ne ya zama wanda shi kuma wato busasshen abu ne, kamar misali ka ce kwalaba, ko irin abubuwan da muke amfani da su yanzu na ƙarfe, ko abubuwan roba wanda su ba su tsotsa. To wannan da yawan malamai suka ce in dai ka riga ka wanke, to da nasu da wanda ba nasu ba duk ɗaya ne. In dai ka riga ka wanke duk abin da ainihin zatin abin baya tsotsan, dan shi ya kamata a ce ko baya tsotsan ruwan wannan abin da ake zuba masa kwata-kwata. To wannan in ka wanke da nasu da wanda ba nasu ba duk guda ne. Amma in wanda yake tsotsa ne, to akwai malaman da suka ce ba za ma yi amfani da shi ba kwata-kwata. Ba za ma yi amfani da shi ba. Ana nufin wa'innan, wannan hadisin yana nufin abubuwa makayai, an san makayi ba? Mazubi. Abubuwa mazubi wanda ba su tsotsar ruwa ake nufi a wannan hadisin. Wasu malamai suka ce a'a, kawai tunda an ambaci mazubi aniya, to kawai ana nufin kullu aniyatin ake nufi, to amma ga tafasil ɗin aniya ɗin da in an samu watanta za a batta, da aniya ɗin da in an samu watanta kuma a duk ɗaya take da ita da watanta. To kaga wannan dai ya nuna mana cewa idan ka tura abin farautanka sai ya kama abu, ko da ka samu abin ya mutu, matuƙar wannan abin farautan naka ne ya kama shi, kuma ka yi bismillah kamar yadda shari'a ta umarce ka, shi kenan. Ko kuma ka harba abu, ka je ka samu wannan abin ya sami wannan abin, ka same shi da rai ko ka same shi ya mutu, shi kenan sai ka ci. Sannan kuma hadisin ya nuna mana cewa a mu'amala da ababen waɗanda ba musulmi ba, ba za a yi mu'amala da abubuwansu ba sai bisa zarura. Saboda mene? Saboda su ba su da tamyizi tsakanin najasa da wanda ba najasa ba, ba su da tamyizi tsakanin ƙazanta da abin da ba ƙazanta ba, ballantana su mayyaze tsakanin halal da haram. Ko kai ne ka san abu kaza da ake sha, da abu ɗaya ake yin su, amma ɗaya ya halalta ɗaya ya haramta. Ko za a yi koko ko kunu da sauransu da gero ko dawa a sha halal. Za a yi burkutu da sauran giya na gargajiya da ake yi da gero ko dawa ko alkama ya haramta. Haka ne? Ko ma ya zama abu ɗaya ne, amma yanayi yakan iya halartar da shi ko haramtar da shi, kamar irin fura da ake tsima ta ko a sa ta ta tsumu kwana da kwanaki ta tsumu yadda in an sha za a bugu. To kaga wannan abu ɗaya ne amma yanayi ya canza shi. Misali, to kaga shi wanda ba musulmi ba, ba shi da tamyizi, ba shi da shari'an da ta mayyize masa waɗannan abubuwan, kaza halal, kaza haram, duk da shari'a ta kowa ce. Wanda ya zaɓi ya yi ta ne kawai shi kenan ya zaɓi ya yi, wanda bai zaɓi ya ba kuma ya kafircewa mai shari'a ɗin shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kai har a nama da zaka ci, musulunci ya tsara maka wace irin dabba ce ya halatta ka ci, wace ce bai halatta ka ci ba. A wanda ya halatta ka cin ma, a wane yanayi ne ya halatta ka ci, a wane yanayi ne bai halatta ka ci ba. Dabbobin ni'ima an halatta ma ka ci, ko amma da sharaɗin in ka yanka, ko ba in ka zo ka samu ta mutu ka feɗe ba ko ka babbake. In ka samu ta mutu ta yi mushe, ba ruwanka da ita. Yanzu kan ta zama sai dai jefarwa ko bisnewa don kan wari ya damu mutane. Wannan a dabban da aka yadda a ci kenan, wanda ba a yadda a ci ba ko dama ba a yadda a ci ba. To shi wanda ba musulmi ba zai iya cakuɗa komai da komai, zai iya haɗa naman kare da naman alade da naman akuya da naman rago duka a tukunya ya ci, shi a wurinsa duka nama ne, kai kuma ba duka ba ne nama. Akwai nama a gurinka, akwai wanda ba nama ba.
Haka ne? To saboda haka abubuwan su kuma da suke amfani da suna ababen mazubi na yau da kullum, to suna iya zuba abin da ya halatta maka da wanda bai halatta maka ba. Saboda haka in ka samu makayin su matuƙar baka da wani, kaga in kana da wani to dama nasu ya huta. Shikenan, in kuma baka da wani sai ka wanke nasu da ruwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Qala wa fil babi an Addi bin Hatim, ya ce irin wannan hadisin an karbo daga Addi ibn Hatim at-Ta'i. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wa A'idhullahi bin Abdullahi huwa Abu Idris al-Khawlani. Yace A'idhullahi bin Abdullahi da aka faɗa shine Abu Idris al-Khawlani, wato an fi sanin shi, sunansa ya fi shahara da Abu Idris al-Khawlani kamar yadda aka sani, muna yawan karanta shi ma a hadisi. Wasmu Abi Thalabat al-Khushani Jurthum. Yace Abu Thalabat al-Khushani cikin sahabbai kuma wanda shine arrawi al-a'la na wannan hadisin da muka karanta, sunansa Jurthum. Wa yuqalu Jurthum bin Nashib, ya ce kuma akan ce sunan shi Jurthum bin Nashib. Wa yuqalu Ibn Qais, akan ce Jurshum bin Qais, wato akwai saɓani cikin sakan name dinsa. Har a sunan nashi ma wasu suna jan sa'un din Jurthum ko Jurthum. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا قبيصة عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن همام بن الحارث عن عدي بن حاتم قال قلت يا رسول الله إنا نرسل كلابا لنا مؤلمة. قال كل ما أمسكنا عليك. قلت يا رسول الله وإن قتلنا؟ قال وإن قتلنا ما لم يشركها كلب غيرها. قال قلت يا رسول الله إنا نرمي بالمعراض. قال قلت ما خزق فكل وما أصاب بأرضه فلا تأكل. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Addi ibn Hatim at-Ta'i ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce ya ma'aikin Allah, inna nursilu kilaban lana mu'allama, mukan aika, mukan shuna, mukan tura karnukan mu wanda muka yi training din su, shine mu'allama. Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kul ma amsakna alaika, to duk karanka in ka tura shi zuwa wajen dabbar farauta, duk abin da ya kama matuƙar kai ya kama wa, ma amsakna alaika, to wannan fakul ka ci. Qultu, sai na ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wa in qatalna, idan kuma wajen bin abin sai ya zama ya kashe abin, ita shi karen nawa ya kashe abin fa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa in qatalna, in ya kashe abin, malam ya shirakaha kalbun ghairuha, matuƙar wata kare ta waninka ba ta yi musharaka wajen kashe wannan dabbar ba, to shi ma ba damuwa sai ka ci. Ala qultu ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inna narmi bil mi'raj. To sannan kuma wani lokacin ba kare muke turawa ba, muna jifan ita abar farautar ne bil mi'raj da mi'raj. Mi'raj sunan wato sunan wani abu ne na abin farauta wanda ake haɗa shi tsakanin itace da kuma ƙarfe, kamar ana mai kamar wuƙa ce ake yi, sai a kwaɓa ta a cikin wani itace mai nauyi, wanda in aka jefi abin, wato nauyin wannan itacen shi zai fisgi da tafiyar wannan abin da za a jefa ma dabban. Sannan kuma nauyin wannan itacen shi zai taimaka wa wannan ita hadida ɗin, wato ita wukar da aka wasa ɗin ta iya yanka dabba ɗin, ta samu dabban kuma ta yanke ta. An fahimta? Shine mi'raj. Mi'raj yana da ma'anoni da yawa, an yi saɓani cikin menene mi'raj ɗin. Amma wannan abin da na faɗa kusan shine abin da suka tafi akai, cewa yana da ana haɗa shi da wani itace mai nauyi, sannan kuma a saka wani nau'i na abin da ya shafi abu mai kaifi haka, wuƙa, abin da ake sana'antawa na ƙarfe, sai a haɗa da shi, sai ya zama in aka jefa ma dabba to zai yi ɗayan biyu, ko dai wannan wuƙar ta caki dabban ta yanke ta, kaga an farauce ta kenan, farauta ta halal, Ko kuma ya zama wannan ita abin nan ya zama da aka jefa din sai ba a jefa daidai ba, a saita daidai ba, sai ya zama ɓangaren abin da ya shafi kaifin ba shi ya samu dabbar ba, ɓangaren itacen shi yadda ki dabbar sai ta faɗi. To wannan ba za a ci ba kamar yadda hadisi zai faɗa, saboda mene? Saboda ta zama mauquza kenan ko? Wato ta zama kamar wanda aka jefa da dutse ko aka jefa da wani itace ko aka ɗau wani abu mai ƙarfi aka jefe ta. Kaga wannan dama Qur'ani ya gama magana, wannan baka buƙatan sai hadisi ya zo ya ce maka ci ko karkaci misali, ko dama Qur'ani ya gama magana, hadisi sai dai maka ƙarin bayani akai. To shine abin da hadisin zai magana, zai ma masa babi daban. Yace wa ma khazaqa, ya ce duk abin da wannan abin da ka jefa shi a wannan mi'rad din, ma khazaqa, duk abin da mi'rad din ya kaifin mi'rad din ya same shi yayi nasara akan shi, ya ce to fa kulkaci. Wa ma asaba bi ardihi, abin da kuma gefen shi gefen inda itacen yake ne yadda ke abin, to wannan fala takul, wanda za su ce ba za ka ci ba, domin wannan bai cika sharuɗan farauta da za a ci ba. حدثنا محمد بن يحيى حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن منصور نحوه إلا أنه قال وسئل عن الميراث. Yace an rawaito irin wannan hadisin daga Muhammad bin Yahaya ya zantar da mu daga Muhammad bin Yusuf daga Sufyan daga Mansur irin wannan hadisin. Yace sai dai a ruwayan sa wancan an yi tambaya akan menene mi'rad din, kuma yayi ƙarin bayani akan shi mi'rad din, wato akan shi wannan kalan abin farautan wanda ake jifan abin farauta da shi. Babu ma ja'a fi saidi kalbil majus. Babu zai magana cikin farautar karan majusawa, karan kafirai, karan arna, karan wanda ba musulmi ba. Menene hukuncin abin farautar da karan wanda ba musulmi ba ya farauta? In kai musulmi ne, kasan an riga musulunci ya riga ya gaya maka sanda zaka tura karan zaka yi bismillah, yayi daidai da abin da ka zo yankawa ka yi bismillah, haka ne? To shi kuma wanda ba musulmi ba bai san ya tura abin shi da bismillah ba, kawai zai tura abin farautar shi ne. حدثنا محمد بن حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا وكيع حدثنا شريك عن الحجاج عن القاسم بن أبي بزة عن سليمان اليشكري عن جابر بن عبد الله قال نحينا عن صيد كلب المجوس. Wannan hadisin zuwa ga Jabiru, sayyidina Jabiru ibn Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce an hane mu daga cin abin da yake daga said kalbil majusi ne, farautar karan majusawa. Wato saboda mene? Saboda ba su yi bismillah kamar yadda kai in kai ne zaka tura zaka yi bismillah ba a cikin wannan abin farauta din. Saboda haka ya ce an hane mu. Anan malamai suka ce wannan hanin ba hani na haramci ba ne, saboda ai shari'a bata haramta maka cin yankan wanda ba musulmi ba, sai dai in ka ji ya ambaci sunan wani Allah a sanda zai yanka, to wannan ya haramta a gare ka. Amma matuƙar shiru kawai ya sa wuƙa ya yanka, kuma wannan abin da kai ya halatta maka ne, to shikenan wa ta'amuhum hillul lakum, abincinsu halal ne a gare ku. Suka ce abincinsu ake nufi a nan ai ababan da suka yanka, matuƙar dai ababan da ku za ku ci ne, ma'ana abin da ya halatta maku ne. Domin ta'amu a nan ba ana nufin abinci common abinci wanda kowa ya sani ba, common abinci wanda kowa ya sani ai dama halal ne. Ko ba majuse ya dafa shinkafa fara da miya, white rice ko ya dafa da miyan stew, kaga wannan ai daidai yake da kowa ya dafa, ba buƙatar a ce dama in zaka ɗora abinci sai ka yi bismillah kafin abincin ya dahu sannan ya halatta maka. In ka zuba miya, in kana dafa miya kan ta dahu sai ka haɗa da bismillah, kaga duk ba buƙatar wannan. Saboda haka shi abinci da ake nufi ana nufin ababen yankawa, kamar da malaman tafsiri suka faɗa, ababen yankawa, to yankan waɗanda ba musulmi ba.
Shi yasa da wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, to in ba su bismillah ba, ya ce kai kuma sai kai. Da bai yi bismillah ba sanda zai yanka, to kai ai sanda zaka ci sai kai bismillah. Kaga shikenan. To amma in sanda zai yanka din kaji ya ambaci sunan wani Allah, ko ya kama sunan Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, ko sunan Uzairu, ko sunan wani abun bautarsa, ko ya ce ya yanka ma gunki, ko wani abu makamanci wannan, ƙaulan wahidan ba za a ci ba. Amma kawai don bi mujarradi Daniel ne ko Matthew ko wani ya yanka wannan abin, to ba inda aka hana ka ci. Sai dai kai ka ƙi ci dan kan kanka, ba dan shari'a ta hana ka ci ba. An fahimci wannan? Kai ka ƙi ci dan kan kanka, ba dan shari'a ta hana ka ci ba. Suka ce to kenan wannan hadisin wato a hani ne na tanzihi, ba hani ne na haramci ba. Amma sun tafi ma akan harin na haramcin har yanzu, kamar yadda an yi magana akan abin farauta wanda karan wato wanda ka samu abin da waninka shi ma ya farauci abin da ka farauta tare, babu tamyizi kuma tsakanin naka ne ya kashe ko na wancan. Suka ce to ai hukuncin yanka daban, hukuncin farauta daban. Wasu suka ce a duk abu ɗaya ne, hukuncin yanka, hukuncin farauta. Ala Abu Isa hadha hadisun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne garibi, ba mu san shi ba sai ta wannan fiskan. Wal amalu ala hadha inda akthari ahli al-ilm la yurakhisuna fi sayd kabil majus. Yace ma abota ilimi da yawan su suna aiki da wannan, ba sa rangwame cikin saidi kalbil majusi, farauta na karan abin farautan karan majusawa. Wal Qasim bin Abi Bazza huwa al Qasim bin Nafi al Makki. Yace Qasim ibn Abi Bazza shine Qasim bin Nafi al Makki. Babu ma ja'a fi saidil buzat. Babu zai magana akan a farautar da shaho yayi, tsuntsaye da ake farauta da su daga ciki a shaho da aka shi ma wanda ya zama mu'allam ne, an training ɗinsa akan farauta, kuma ya yi farautan, ya tara wannan abin farautan, ya kuma galabaitan maka da wannan abin farautan, ko kuma ya kama maka wannan abin farautan, ka zo ka same shi, a to shi mai hukuncinsa. حدثنا نصر بن علي وحنات وأبو عمار قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن مجالد عن الشعبي عن عدي بن حاتم قال سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صيد البازي فقال ما أمسك عليك فكل. حديث da isnadin shi zuwa ga Addi ibn Hatim Ta'i ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa saidul bazi, wato farautar shaho, abin da shaho ka tura ya maka farauta, kuma shahon ya bi umarninka, domin shi sun ce wato sharaɗin cin abin da ya farauta sai inda umarninka ne ya farauce shi, ma'ana ya bi umarninka da ka umarce shi, ka shuna shi zuwa abin kuma ya bi umarninka. Faƙala sai manzo Allah sallallahu sai ce ma amsaka alaika fakul, abin da ya kama a gare ka dan kai ya kama ma, shikenan shi ma zaka ci. Amma in ya zama ya kama wa kansa ne abin farautan, shi ya je ya kama wa kanshi, wataƙila ma ya fara tsatsaka, an san tsatsaka ba, ya fara tsatsaka, ya fara ci ka samu, to wannan mushe ne, ba za ka ci ba. Ko kuma da ka tura shin ya tafi, amma da ya je ya kama shi ma irin sai ya amfani da abin, to shi ma ba za ka ci ba. Qala Abu Isa hadha hadithun la na'rifuhu illa min hadisin Mujalid an Sha'bi. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisin ba mu san shi ba sai ta wannan isnadin hadisin Mujalid daga Sha'bi. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm la yarawna bi sayd al-budati was-suquri ba'san. Wa qala Mujahid البذات هو الطير الذي يصاد به من الجوارح التي قال الله تعالى Wa ma alimtum min aljawarih. Fassara alkilaba wa at-tayra alladhi yusadu bihi. Wa qad rukhisa ba'd ahli al-ilmi fi sayd al-bazi wa in akala minhu, wa qalu innama ta'limuhu ijabatuhu, wa karihahu ba'dhum, wal fuqaha'u aktharuhum qalu ya'kulu wa in akala minhu. Imam Tirmidhi ya ce ma'abota ilimi suna aiki da wannan hadisin, ba su ganin laifi cikin farautan abin da shaho ya farauta ko suƙor. Suƙor shine hankaka ba? Tsuntsaye ne guda biyu masu kama da juna, kowanne ana iya training ɗinsa kuma ya zama ana iya.